Wannan ya ce ya zai daina yin wasuwasi. Abin da za ka yi ka daina yin wasuwasi, ya tabbata asal daga Abdullahi dan Umar ya ce mutum ya rinka yawan karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Huwa al awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Idan a cikin sallah ne kuma to sai ka rinka kiyaye duk abubuwan da ya kamata. Tun farkon sallah kayi du'a wal istifta, kayi isti'aza da basmala, wannan na taimakawa. Duk da haka idan wasu wasi din ya dame ka ko kuma ka ji shi din na maka abin nan, sai ka yi tofi abun ɗinka har sau uku yadda manzon Allah ya nuna. Ya halatta idan wani yana cikin limanci ya gani wani ya so sai ya bari kamar da wani hadisin ya nuna. A ba za mu fahimta daga ƙarshen wannan hadisin ba, tun daga shi musamman in mun ɗauki taujihi cikin taujihin da muka karanta na cewa shi manzon Allah wahayi na iya zo masa a koyaushe, ko ana cikin sallah ko wajen sallah, wannan suka saboda haka na Abubakar ya bashi wannan dama. Amma baya nuna yanzu dan ana cikin sallah ba alwala ka ta kare ba, limami ya zo sai ka koma baya shi ya zo ya ci gaba. Mace ce take ganin wani farin ruwa na fitowa a gabanta a daidai lokacin za ta yi haila ko daga ƙarshen sa. Yanayi abin da ke fitowa daga jikin mace akwai abin da ke kira as-sufra da kuma al-khudra. Wani ruwa fari amma da ruwan ƙasa ƙasa da shi. Akwai kuma wanda yake wani lokacin ruwan ɗorowa ɗorowa kamar yalo haka ke. Wannan idan ya fito a kwanakin al'ada daidai yake da jinin al'ada. A kwanakin da kika saba yin al'ada a wata sai ke ga wannan a cikin waɗannan kwanakin ko kafin ko bayan yankewar al'ada jinin ya daina zuwa sai wannan ruwan, to daidai yake hukuncinsa da al'ada. Ba za ki yi sallah ba har sai ya yanke ki wanka sannan ki ci gaba da sallah da sauran al'amura. Amma idan ya zo a kwanakin da ba na al'ada ba, kin saba yin al'ada farkon wata sai ke gaishe a tsakiyar wata, kin ga ba al'ada ba ne, hukuncin sa ba na al'ada ba. In ya fito inda ya taba sai mace ta wanke, ba za a ce dole sai ta yi wanka ba, za ta kama ruwa ta yi alwala ta yi sallah ko ibadojin da kamar yadda ta saba, ba wani wanka a ƙasar. Wannan daban. Akwai kuma wani farin ruwa kawai da yake fitowa daga wani mace, wannan baya da alaka da kwanakin al'ada, wani fari ne tas shi. To shi kuma wannan iri biyu ne, akwai wanda zai fito ne daga ƙarshe bayan mace ta kammala al'ada, shine al-qassa al-bayda, wannan alamar yankewar jinin al'ada kenan, da an gan shi ma'ana al'ada ta riga ta yanke kenan. To wannan daban. Akwai kuma shi kuma wani fari kal, shi kuma yana fitowa ne wani lokacin a kwanakin al'ada, wani lokacin ba kwanakin al'ada ba, akwai shi zai iya fitowa mace. To wannan hukuncinsa shi karan kansa ruwan ba na jisa ba ne ba, hukuncinsa kamar hukuncin majina ne, inda ya taba sai a wanke kawai dan ba kazanta ne kuma a bari, kamar da kazanta ana wanke majina ne dan najasa ko dan kazanta, to kamar haka ne. To amma fitowarsa daga jikin mace malamai suka ce yana karya mata alwala idan tana da alwala, amma shi karan kansa ba najasa ba. Ina fatan mai tambayar ya fahimci wannan bayanan da kashe-kashen zancen. Mutum ne ya auri mace sai kuma ya mata alƙawarin ba zai mata kishiya ba. Daga baya ya halatta ya kare mata alƙawarin. Wannan alƙawarin kan ai yawanci duk kowane saurayi ya yi, duk wanda ya auren fara galibi ya yi irin wannan. Duk wanda yake cikin auren fara ana irin yayin soyayya da amurci din na zai ce haba ya za a yi bayan gake ma. Duk kuma barazana ce, sai bayan an zauna an yi haihuwa biyu uku huɗu to kuma sai matsalar ta canza. Wannan alƙawari kan dan ka karya shi baka saba Allah baka saba manzon Allah. Sai ka lallace ta ka bata haƙuri, amma idan kana sha'awar aure sai ka aure ka karya alƙawarin ka ba komai a kan. Ba wata kafara ba komai ba wata sadaka ko na.
Wanda yake shine je wani masallacin juma'a sai ya shiga sahun gaba kuma kansa ba hula, sai aka dawo da shi baya. Ya so ya san hukunci. Abin gaskiya haka da suka yi maka yayi daidai, babu laifi. Akwai asar na Abdullahi dan Mas'ud, ne shigo masallaci ya ga sahun gaba ya cika, sai ya duba da wanda ya kai shi ba hula sai ya cire shi sai ya tsaya a wajen. Ya san kuma duka babu ya fi shi kamala. Shi ne mutum. Sahun gaba musamman ya saitin liman ne, ai bai kamata kamar hula ya tsaya. Wato ku lura akwai wasu abubuwa da ba za a ce musu wajibi ba, amma kamala ne. Kamala ne cikin addini. Idan mutum ya kaza, dan mutum ya tafi kansa babu hula, za mu ce ya aikata haramun ko yana da zunubi? Ba ya da zunubin komai. To amma kamala ake magana a kai. Wannan dai su ne tambayoyin da zai iya karanta ba. Wannan rubutun sai yana da ɗan abin nan haka. Saura minti ɗaya ma kawai. Na'am.
Ana cikin da aka
Eh.
Ya ce ladan liman wanda liman ne zai ba da ladan dama ya fita da ita.
Eh. Eh. Ban ji ba.
Ladan liman shi ne zai ba da
Istinbat ne cikin wannan hadisi. Ba Bilal ba ne bai zo ce Abubakar zo kai wa mutane sallah, manzo Allah bayana. Shi kuma sai ya ce yi kama ku.
Ya halatta kenan kafin liman ya fara zuwa kafin
Kamar ya kafin liman ya karasu lokacin Abubakar bayan aka yi kama.
Misali.
Wata tambayar ce daban sabuwa?
Eh.
Kamar ya kafin liman ya karasu.
Kamar liman kamar kafin wannan ta suka mutane da dama suna kiran kawo.
Eh, ina tafiya mu dai. Amma mafi kyau sai ya shigo gaba. Eh. Mafi kyau ma sai ya ce da limami ladani yi ko mai kiran sallah yi sannan sai yi. Na alaikum salam.
Labarin da suke yanke sallah sun yi aiki ba ana sallah to aka ɗauke ta.
Ban gane ba.
Ana cikin sallah ya taɓa ɗauke wuta.
Eh.
Ko da mai ya raka a biyu ko ɗaya sun yanke sallah sai ya kuma ya dawo.
A bai ba su ne ke ba, idan ba da wani bayan.
Na?
A bai kamata ba. Ai dan an ɗauke wuta ana cikin sallah to sai a samu wani mai babban murya. Ko daga sahu na biyu ko na uku ko daga waje-waje dan na wajen masallaci su ji ya daga murya a ci gaba da yi, amma me ne bai zai ladan ya yanke je ta da inji saboda ya yanke sallar sa ba a ce masa wannan. Ko haƙuri haka lokaci ya cika. Akwai ababai guda biyu. Abu na farko, na zo yau a makare, ko da ke wancan satin ma haka, na lura wurin da ake zama daga waje tabarmi sun yi kaɗan. Na gani akwai masu halin da sa iya zo dai tabarmi su kawo a ƙara tabarmi a wajen tun da nan kan ai dole gurin mala'u su yi. Saboda haka da Allah duk dai wanda yake son lada sai ya kawo tabarma, ko me ba sai mala'u din ba, ko ma wane ne da yake son aljanna sai ya samu, ya kawo guda ɗaya ya kawo, mai kawo guda biyu ya kawo. Dan na lura da yawa wajen sahu guda biyu ko ukun ƙarshe a ƙasa muka yi sallah, sai dai waɗanda suka zo da duma su ne suka shimfiɗa.
Wanda ba zai iya so tabarma ba ya zai iya.
Sai ya haɗa ƙarfi shi da wani. Idan ba za ka iya sayan guda ɗaya ba sai ka haɗa ƙarfi kai da wani makwabcinka na daman ka ko na hagun ɗinka, ka ce to ka gani ina da kuɗin rabin tabarma, kana da rabi kawo mu saya, sai ka karɓa har sai ka cika sai ka kawo. Wannan yana da aikin alkhairi da ya kamata mu yi tarayya. Abu na biyu kuma, wannan karatun na Riyadus Salihin, akwai waɗansu bayan Allah ka zo sun ɗauki nauyin sake a gidan talabijin na DITV, na DITV. Sun nemi izini na ba su izinin cewa a ci gaba da saka. Saboda haka sai mu sa cikin addu'a Allah saka musu alkhairi. Sakamakon sa kisan mutane da dama kan sukan bugo su yi mun fatawa kan cewa rana an sa karatu rana kaza an ce kaza, rana kaza an ce kaza. Dan sai da aka ana sa ma ni.